Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarbawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jinjina kai ya kafin cikin ƙaramin sauti ya ce, "Allah ya sa hakan ya fi alkhairi." Amin Daddy ya faɗa yana mai da bayansa jikin makarin kujerar da yake kai, hankalin shi na ƙarasa kwanciya. Ammi kuwa zuba masa ido ta yi lokacin da yake barin falon, ba ta ɗauke idonta a kansa ba har sai da ta daina ganinsa. Sannan ta dawo da dubanta gun Daddy tana cewa, "Wannan yaro Allah ya yaye masa wannan halin. Duba fa yana da abin cewa amma ya gwammace ya yi shiru akan ya buɗe bakin." Murmushin manya Daddy ya yi yana cewa, "Daidai kenan, domin yawan magana a wasu lokutan ba shi da wani amfani. Ko a yanzun ma hakan ya yi amfani a gare shi da mu baki ɗaya, saboda bai yi mana musu ba, kin ga ko ai hakan ya fi alheri." Haka ne, amma akwai cutuwa wani lokacin. Daddy ya ce, "Ba dai shiru irin na su Abraham ba. Shirunsa ba irin wanda zai bari a cutar da shi ba ne. Yanzu ma don ya san babu cutarwa a abin da muka yi masa ne. Amma da dole ko bai yi magana ba, akwai hanyar horaswa da ba da gamsasshiyar amsa da yake da ita. Haka ne, to Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Cewar Ammi da Amin Daddy ya amsa, daga nan suka fara tattaunawa akan yadda za su fara nasu shirin bikin. Washegari da safe, tuni lokacin AB ya fice daga gidan. Nan Daddy ya tara mutanen gidan har da masu aiki da securities ɗinsa duka. Ya sanar da su maganar auren, amma bai gaya musu asalin yadda auren ya kasance ba. Take kowa ya shiga fatan alkhairi da sa albarka. Siyam kuwa har yanzu bata sani ba, saboda ita ma sammakon fitar ta yi daga gidan. A yinin wannan ranar Zara yini ta yi a gida ita da mama, babu inda ta leƙa. Ba kuma wai don saboda auren da aka ɗaura mata ba ne, kawai dai ra'ayi ta yi tunda bata san cewa za a hana ta fitar ba kamar yadda ta saba. Yau Abi bai zauna a dinner ba, don haka Daddy ya kira Joshua da Jafar tare da Siyam, su ma ya sanar musu da abin da ke faruwa. Take Siyam ta ɗauke wuta tamkar ba ta numfashi saboda tsananin shock da ta shiga. Babu wanda ya lura da halin da take ciki, Daddy ne ya ba su umarnin tafiya. Jafar har ya miƙe Daddy ya dakatar da shi. Komawa ya zauna sai da Daddy ya tabbatar sun fita sannan ya sanar da Jafar yadda auren ya kasance, tare da ba shi adireshin gidan su Zaran tunda shi ne wakilin AB ɗin. Sosai Jafar ya yi mamaki, don kuwa shi ya san abban Zara, shi ya sa ya gane Zara ce matar ogan nasa. Duk kuwa da cewa bai fi sau ɗaya suka taɓa haɗuwa da abban ba lokacin da aka dakatar da su Zaran daga aiki. Amma duk da haka ya yi ƙoƙari wajen gane fuskarsa a bidiyon da Daddy ya nuna masa. Tab, akwai cakwakiya. Ya faɗa yana goge zufar da ta ɗan zubo masa. Eh, dole ya ce akwai cakwakiya mana, don ya san tabbas Zara ta san waye mijin nata akwai ƙura. Shi kansa ogan nasa ya kasa karanto halin da zai shiga, duk da cewa shi ba a gane abin da ke zuciyarsa a kan fuskarsa. Da wannan tunanin Jafar ya koma gidansu. Bayan kwana 2 Zara ta warware daga gajiyar biki kamar yadda ta faɗa, tuni aka fara komawa 'yar gidan jiya. Mama zaune a tsakar gida ta ga Zara ta fito daga ɗaki sanye da hijab. Daga dukkan alamu dai fita take son yi. "Ke kuma ina za ki haka?" Cewar mama. Tura baki Zara ta yi tana cewa, "Mama, fita zan yi, abu zan siyo a kantin Maman Sadiq." Harara mama ta watsa mata sannan ta ce, "Babu inda za ki. Ai yanzu ba da ba ne da za ki dinga fita duk inda ranki yake so." Cike da mamaki Zara ta kalli maman ta ce, "To mama, meye marabar yanzu da baya?" Marabar shi ne aure. Yanzu duk inda za ki sai da umarnin mijinki. Kan bala'i, wallahi kuwa auren nan bai ɗauru ba. Yanzu mama kina nufin babu inda zan dinga zuwa sai mijin da ban sani ba ya bani umarni? Haka maganar take, ba kuma faɗata ba ce, faɗin Allah ne. Wani yawu Zara ta haɗiye ba tare da ta iya cewa komai ba saboda mama ce. Ba ta son ta yi shirmen da za ta shiga fushin Allah. Don haka sai ta sassauta murya cikin maraicewa ta ce, "To na ji mama, don Allah ki bari na siyo, daga wannan shi kenan." "Me za ki siyo?" "Auduga zan siyo." "Yaushe audugar taki ta ƙare ban sani ba?"
Tura bakinta ta kuma yi, idanunta har sun cika da ƙwalla, ta ce, "Don Allah ni dai mama ki bar ni. Kayan sana'a zan siyo, na gaji da zama shiru, babu taro babu sisi." Oh, ashe dai aikin kamfani yana da rana. Maman ta faɗa tana ɗan hararta, sannan ta ce, "Na baki mintuna 10, shi ma dole idan mijinki ya zo a faɗa masa." Fita Zara ta tana ƙunƙuni da cewa, "Duba fa mama, kamar sanin mijinta kuma ya ce mata zai zo ɗin nan, kamar ma ya ce mata zai zo ɗin nan, wai sai an faɗa masa. Me kike faɗa, Zara?" Da gudu ta ƙarasa fita tana cewa, "Babu komai mama." Daga gida Zara shagon Maman Sadiq ta nufa. Maman Sadiq na ganin ta ta fara washe baki tana cewa, "Sannu Zara, kwana biyu ka ɓoye kamar baka a garin." Zama Zara ta yi kan bencin Maman Sadiq ɗin tana ɗan yatsuna fuska, sannan ta ce, "Maman Sadiq, ina nan cikin gida ina huce gajiya." "Oh, haka ya yi." Maman Sadiq ta faɗa tana sallamar wani yaro. Ɗan gyara zama ta yi tana cewa Maman Sadiq, "Zuwa ne ki bani aron fulawa da manja da magi. Zan fara sana'ar wainar fulawa saboda na dinga samun na ɓatarwa." Ɗan jim Maman Sadiq ta yi, tuni zuciyarta ta shiga tashin hankali, don kuwa ta san asara ce ta biyo ta har shagonta. Don ta san muddin ta ba wa Zara kayanta, to wallahi shi kenan sai a lahira. Zara ce ta katse mata tunani ta ce, "Mama Sadiq, wai dan na ce ki bani bashin kaya da na siyar na kawo miki kuɗinki shine kika ɗauke wuta? Kamar na miki wani mugunta?" Cikin dabarbarcewa Maman Sadiq ta ce, "A'a Zara, kawai ina tunanin yadda abin ya zama. Yanzu kin ga komai ya tashi. Jarin ba shi da wani yawa kum." A ɗan tsawace Zara ta katse ta da cewa, "Kin ga Maman Sadiq, ba na son wani dogon jawabi. Kawai ki fito min a mutum ki ce ba za ki bani ba saboda ba zan biya ki ba ko?" Girgiza kai Maman Sadiq ta yi tana ɗan ɗauke zufar da ta jiƙa ta a lokaci ɗaya. Wannan shi ne gaba kura baya siyaki, don ta san idan ta hana Zara kayan nan, asarar da za ta guda sai ta yi ta. Don haka gara kawai ta bata cikin sauƙi, idan tana da rabo sai ta biya ta. Don haka ta buɗe baki ta ce, "Mene ne kake so zan baka?" Dariya Zara ta yi tana ɗan dukan kafaɗar Maman Sadiq, kana ta ce, "Yauwa Maman Sadiq, gara da kika yi wa kanki tunanin mafita mai kyau. Don hana ni kayan nan daidai yake da daina fitowarki shago, tunda ai dole sai da kayan da za ki saida za ki fito ɗin. Kar ka damu Zara, na san ba ka da wasa, za ka biya ni." Taɓe baki Zara ta yi ta ce, "Daga baya kenan." Daga haka Maman Sadiq ta haɗa mata fulawa kwano ɗaya, manja rabin kwalba, magi, gishiri, duk ta haɗa mata ta miƙa mata tana cewa, "Ni kam Zara ba don ba don ba da na baka shawara." Duban ta Zara ta yi sannan ta ce, "Ta me kuma?" "Yauwa, dama cewa ne tunda sana'a na farko ne, da ka yi komi kaɗan kaɗan, idan komi ya tafi daidai sai ka ƙara yawan fulawar." A fusace Zara ta katse ta, "Kin ga Maman Sadiq, kar fa ki ga na sakar miki fuska ki ɗauka hali na canza, to wallahi ina nan a Zara ta 'yar gidan Yarbawa wadda ba ta shiri da su, ba ta son haɗa inuwa da su ko a lahira. Don haka ki san cewa ke ma ba ki wuce na gwada miki halin nawa ba. Don haka ki saurara min tun kafin na sa ƙafar wando ɗaya da ke. Ehe, sorry, ka yi haƙuri. Abin ba na zafi ba ne, je ka, Allah ya ba da sa'a." Amin ta faɗa tana yin gaba abinta. Ajiyar zuciya Maman Sadiq ta sauke tare da goge gumin tashin hankalin da ya jiƙa ta. A fili ta furta, "Kai jama'a, wannan yaro ina ya samu wannan asiri nashi mai ƙarfi? Kowa yana shakka nashi, ɗan ƙarami da shi sai mugunta da ban tsoro. Ko Zara, ka tafi gidan aure mu huta." Tunda Siyam ta shiga ɗaki take kukan tashin hankali har ma ta rasa abin da ya kamata ta fara yi. Sai da ta ji numfashinta yana neman ɗaukewa sannan ta lalubo wayar mamanta. Tana ji an ɗaga wayar ta kuma fashewa da kuka. Cikin tashin hankali maman Siyam ta shiga tambayar ta abin da ya same ta. Bata iya mata bayani ba sai da ta yi mai isar ta sannan ta rattaba mata abin da aka yi mata. Ta ce Daddy ko ta ce Daddy ya yi mata, tunda ai ba zai ce bai gane irin son da take yi wa AB ɗin ba. Wata muguwar ashariya maman Siyam ta lailayo ta maka wa ɗan uwan nata, har da Ammi da bata ji ba bata gani ba. Ƙarshe ma laifin kanta ya koma. A matuƙar fusace maman Siyam ta ce, "Siyam, kwantar da hankalinka, in dai kana da ni ba za ka yi kuka ba.
Ina nan tafe da guzurin hargitsa rayuwar kowane shegen yaro ne ya aura. Idan na zo ba zan taɓa barin gidan nan ba har sai na tabbatar na watse rayuwarsi kuma an ɗaura aurenka da ɗan uwanka. Maza ka yi sulhu. Daga yau babu kai babu kuka. Daga haka Maman Siyam ta kashe wayarta tare da fara shirin tahowa ƙwatar wa Siyam AB ɗan gidan Larabawa. Duk abin da Zara ke yi Mama na kallon ta cikin mamaki da tunanin abin da take shirin yi. Ai ko dai 'yar halak ɗin bata ba da kunya ba, don kuwa komai ta haɗa shi na fara suyar waina. Zuba mata ido Mama ta yi don ganin a inda za ta yi sana'ar, a waje ko cikin gida. Ga mamakinta sai gani ta Zara ta zura hijab tare da sa wa yaran gidansu su kai mata kujerar zama waje. Ita da kanta ta kinkimi ƙullun wainar fulawarta da ta kindima shi kamar tana da tabbacin za a siye duka. Hanyar waje ta tana cewa ba zan bar ku ku taɓa min kayan sana'a ba, ‘ya'yan ƙazamai kawai. Ku dai ku kai min kujerar zaman, ita ma idan na ga abin bai yi ba sai na yi wa ɗa shegen duka. Tana gab da fita cikin mitarta da take yi wa yaran Yarabawan, Mama ta kira ta, tsayawa ta ba tare da ta jiyo ba. Mama bata kula da hakan ba ta fara mata magana ta ce, Zara, a waje na ga kike shirin yin suyar. I mana mama, idan ban yi a waje ba waye zai shigo gida siyan waina? Ai ko zan ci gaba da yi a cikin gida, ai ko zan ci gaba da yi a cikin gida to sai na kafa kaina sosai. Tafa hannu mama tai tana cewa, yanzu Zara da auren naki zaki fita sana'ar a ƙofar gida wadda a da baki yi ba sai yanzu don kawai ki janyo mana abin magana. Tura ƙaramin bakinta ta yi kafin ta fara bubbuga ƙafafunta cikin shagwaɓa ta ce, to ni yanzu mama bani da damar yin abu sai a ce aure, miji, shi kenan maganar kenan tsakanina da ke. Mama za ta yi magana ta yi saurin tare ta tana cewa, don Allah, don Annabi mama ki bar ni ko nawa ne. Idan na kafa aka sani sai na dawo cikin gidan. Jinjina kai mama ta yi tana cewa, ki je tunda kin riga kin kwaɓa kayan da ba naki ba. Dan na san wannan kayan ba naki ba ne, arowa kika yi. Allah ya shirya mana ke darajar auren nan da alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zara ta ɗaura sannan ta yi saurin fita don kar maman ta canza shawara. Kamar wasa sai ga Zara na suyar waina, daga farko ƙin siya aka yi. Sai kawai ta fara alakoro kamar yadda ta saba sana'arta tun farko ga wanda ba Yarbawa ba kenan. Sai kuma ga shi an fara siya har ana layi. Idan ka zo siyan ta 200, in dai 500 ka bata to ko me za ka yi ba ta da canji, sai dai ta baka ta duka. Ko kuma ka yi asarar canjin don ba za ta bayar ba. Da suka fahimci haka sai duk wanda zai siya ya samo canji ya kawo. To da haka aka samu lafiya. Ƙawayenta Nadiya da Hafsa suna daga gida aka kawo musu labarin Zara na siyar da waina. Ai kuwa tafiya suka yi don ganewa idanunsu. Abba ma yana dawowa ya tarar an gama ana kwashe kaya. Turus sai yana kallon Zara da ta fara raɓewa jikin bango, don kuwa har ga Allah bata so Abba ya dawo ya same ta a wajen ba. Kwafa Abba ya kawai ya shige gidan. Sosai Abba ya yi wa Mama faɗa don a cewarsa laifinta ne da ta bar Zaran, wannan ai salon neman zagi ne. To in dai haka ne wallahi gara na nemi alfarmar mijin naki ki koma aiki, tunda shi wannan kuna tare zai dinga ganin duk wani motsinki. Sakarar banza sakarar wofi. Saboda wannan sakarcin naki na aurar da ke, amma sai gashi babu abin da ya ragu sai ƙaruwa ma da yi. Wuce ki bani guri ko yanzun na daddoke ki. Da gudu Zara ta faɗa ɗaki tana matsar ƙwalla. Kwanciya ta yi cike da gajiyar da ta kwasar wa kanta, take kuma maganar Abba ta dawo mata. Me kenan yake nufi? Ba dai mijin nata shi ma a kamfani yake aiki ba tab. Idan kuwa haka ne za ta so komawa aiki ko don ta samu hanyar warware auren ta hanyar nuna wa mijin halinta har ma da sabbin da za ta tsiro don ya sake ta salin alin ba wanda ya ji ya gani. Don haka gobe za ta koma ko Abba bai tambayo mata ba. Yo ai ita gaba ta kai ta can za ta je ta nemo banzan mijin da aka ɗaura ta yi maganin matsalarta ba tare da kowa ya ji ba. Washegari ganin Zara kawai suka yi ta shirya tsaf cikin shirin fita. Zuwa ta yi ta durƙusa gaban Abba ta ce, Abba zan tafi aiki. Sake da baki Abba yake kallon ta kafin cikin ɗan fushi ya ce, wai ke Zara yaushe za ki yi hankali ne? Yanzu daga faɗar magana shi ne har kin aikata? Ko bari baki an tambayi mijin naki ba? To Abba ba sai ka tambaye shi daga baya ba?
Hannu Abba ya kai zai musge ta, ta tashi ta fita da gudu. Daga nan ta samu hanyar tserewa kamfani. Cikin damuwa mama ta dubi Abba ta ce, sai haƙuri. Wata rana wallahi za ta daina, mu gode wa Allah ma da ba wani mugun hali take yi ba. Tsaki Abba ya tare da cewa, au kina nufin wannan addabar mutanen da ta yi shi ba mugun hali ba ne? Ke da kanki fa kika sanar da ni abin da ta yi wa mutanen nan. Ana gobe bikinta. Razana musulmi ba tare da wani dalili ba, kuma kin san hakan babu kyau, ko ita ma na san ta sani tunda ba jahila ba ce ba. To bari ki ji na gaya miki, wallahi na gaji da wannan halin na Zara. Kullum fa sai an kawo mini ƙararta. Ina dawowa da abin da ake fara tarata kenan. Don haka ba zan bari ta daɗe a gidan nan ba, gara ta tafi can dangin mijinta su gyara mata zama. Tashi ya yana cewa, zuwa zan yi kamfani na samu shi AB ɗin na gaya masa komai don kar su ce na yaudare su. Don halin Zara tsaf zai yi sanadin mutuwar aure. Daga haka ya fice yana kaɗe babbar rigarsa. Zara kuwa tuni ai ta tsufa a kamfani, don ko su Nadiya ba ta biya ba, duk da cewa ba ta da tabbacin ba su tafi ba. Tana shiga sai ga motocin AB sun jero kamar yadda suka saba. Rakuɓewa ta yi a gefe tana kallon yadda ake ta wani tattalin hanyar da zai taka, sai ka ce wani sarki. Tsaki ta cike da jin haushinsa ta ma ce tana mai cewa, wannan mutum duk wanda ta aure shi ta shiga uku, don wallahi babu ita ba farin ciki. Yau kullum fuska kamar ana gasa masara, babu annuri ko na ganin gafara. Sai fa a lokacin ta fara tunanin aikin da za ta yi, tunda dai ga yanda suka ƙare da oga kwata-kwata. Wata zuciyar ta ce da ita, ke ma dai da kin tsaya sun yi magana da Abba, duk da ba haka ba. Yanzu kin san wane aiki za ki tunkara ne? Ta tambayi kanta, rashin amsar da za ta ba wa kanta ya sa ta samu waje. Daga can nesa ta zauna bisa kujerun hutawa na wajen, tana ci gaba da tunanin mafita. A can ɓangaren su AB kuwa, cikin sababbin yanayinsa ya fara taku zuwa mahayarsa. Jafar yana bayansa. Ɗaga kan da Jafar zai yi sai ko ya hango mutuniyar tasu tana ta zabga masa harara, har da murguɗa ɗan tamilan bakinta. Dariya kawai ya tare da yin salute ɗinta, a ransa yana cewa, ina ni ina faɗa da matar oga. Sai ban girma. Zara kuwa harara ta kuma wurga masa, kana ta ce, ji wani rainin hankali. Dan ya san abin da suka shirya min shi yasa yake yin wani salute ɗina. Munafiki ɗan kore kawai. Daga haka ta ci gaba da zama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.